Har yau muna cikin Suratul Bakara, aya ta 41, inda jiya muka ɗauko wani muhimmin bayani game da Bani Isra'il, mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka da abubuwa da dama, amma ba su yi amfani da abubuwan nan wajen bauta ma Allah da kuma gode mishi. Sai suka riƙa amfani da dukkanin ni'imar da Allah ya ba su wajen ƙoƙarin kangaranci da kuma faɗa da addinin Allah. Jiya mun yi bayani akan ƙasar Isra'il, wadda aka kafa a 1947 bisa ga munafuci da ƙiyayya da addinin Allah, bisa ga manufa ta kafa gwamnatin duniya ga baki ɗaya da canza tsarin duniya daga tsarin addinai zuwa tsarin rashin addini, canza duniya daga imani da Allah zuwa ga imani da abin da ka gani da idonka, abin da duk baka gani ba a gare su wannan abin ba shi, la haula wala quwwata illa billah. To mun yi bayani akan yadda aka kafa ƙasar ta Isra'il, aka bace mutanen da aka tarar a cikinta, waɗanda a farkon lokaci suke da kaso mai yawa a cikin ƙasar, amma a yau sai gashi mafi girman ƙasar gabaki ɗaya an ƙwace shi ga hannunsu an miƙa ma Yahudu da sunan Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda babu shakka majalisa ce ta shirye-shiryen kafa gwamnatin duniya, majalisa ce ta ƙoƙarin faɗa da addinin Musulunci. Mun ji kuma irin manufofin da ke ga gwamnatin da suke so su kafa. Gwamnati ce wadda ba ta taɓa yadda da addini ba, gwamnati ce wadda za ta mulki duniya ga baki ɗaya, kuma gwamnati ce wadda za ta juye manhaji na karatu daga manhajin da ya yadda da addinai zuwa ga manhajin da bai taɓa yadda da Allah ba. Bugu da ƙari, wannan gwamnatin gwamnati ce da za ta fifitar da Yahudu sama ga dukkanin wani ɗan adam da yake rayuwa a doron ƙasa, wanda suka ce ko a kotu ba Yahude ɗaya yana daidai da shaidar mutum bakwai, wanda ba ba Yahude ba, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, wannan gwamnatin tana ƙunshe da abubuwa da dama waɗanda jiya na yi bayanin wasu daga cikinsu, wasu kuma sai a wasu karance-karance na gaba insha Allahu ta'ala za mu san su. To a dukkanin lamari dole ya kasance an ɗauki wani tsari, wani muhimmin shiri, wanda ta ƙarƙashin shi ne ake tsammanin za a cimma abin da ake buƙata. To wannan gwamnatin ta New World Order ta ɗauki dabaru da kuma salo da hanyoyi waɗanda ta ƙarƙashinsu ne za a iya samun nasara a cimma abin da ake buƙata. La haula wala quwwata illa billah. Kamar yadda na yi bayani a jiya, za su mamaye tattalin arziki na duniya, za su kwashe dukiyoyi daga ƙasashe masu tasowa, ƙasashe waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkata da dukiyoyi daban-daban, kamar ƙasashe masu albarkan noma da ƙasashe masu ma'adanai da ƙasashe masu wasu albarkoki daban-daban. To za a kwashe waɗannan abubuwan a miƙa su zuwa ga ƙasashen Yahudu da Nasara da waɗanda suka jibince su. Ba za su amince ka samu wani jin daɗi ko kwanciyar hankali ba, lalle ne sai in ka bi tafarkinsu. Wanda duk bai bi tafarkinsu ba, ba zai samu zaman lafiya ba, kuma ba zai samu kwanciyar hankali ba, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake sanar da mu.
Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su baka certificate ta amincewa da yarda ba, ba za su yarda ka zamna lafiya cikin jin daɗi ba, har sai ka bi hanyarsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi, Ƙul inna hudallahi huwal huda. Ka faɗa musu a duk lokacin da mutane suka samu kansu, to kada su taɓa sakewa su amince da Bayahude. Duk abin da ya kawo musu kada su yi aiki da shi, inna hudallahi huwal huda. Shiryar Allah a kowane zamani, kuma a kowane lokaci, a kowace ƙasa shiryar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Idan ko ka saki ka aji abin da Allah ya saukar a cikin Ƙur'ani, ko abin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya karantar a cikin sunnar shi, to baka da wani majibinci a gurin Allah kuma baka da mataimaki. Ran da Allah ya tashi kwankwaɗo azaba a kanka baka da mai kare ka, la haula wala quwwata illa billah. Za su ƙididdige dukkanin abin da ke shige da fice a cikin ƙasashen duniya, su talauta ƙasashe waɗanda ke bin Allah, sa'an nan su azirta ƙasashe waɗanda ke ƙin Allah. A haka rayuwa za ta yi ta tafiya, a kowane lokaci masu bautar Allah su ne talakawa, masu bautar duniya kuma su ne masu kuɗi. Sai ka duba ko a cikin ƙasarku, mutanen da suka ce mun yarda da karantarwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam, kuma suka tsayo wajen yaɗa karantarwar Annabi, za ka tarar da cewa su ne mafi talaucin mutane. Idan aka koma za ka tarar da ‘yan ƙwallon ƙafa waɗanda suke shura ƙwallo kurum, sai ka tarar da ɗaya daga cikinsu yana mallake da abin da dukkanin malaman musulunci na ƙasarku a haɗe da gidajen da suke zama, in ma za a yi ma ɗan adam kuɗi da su da ‘ya'yansu a yi musu kuɗi, ɗan ƙwallo ɗaya ya fi su ga baki ɗayansu. Akwai ɗan ƙwallon ƙafa wanda ake so a sayi kwanan nan. Wani kulob yake son ya zuba kuɗi ya sayi ɗan ƙwallon, ya taya ɗan ƙwallon kuɗin Najeriya naira biliyan 25 ba a sallama ba. Na tabbata malaman Najeriya da su da iyalinsu da abin da suka mallaka ga baki ɗaya, idan aka game su ba za su kai naira biliyan 25 ba, har su har ɗiyansu a yi ma kowa kuɗi, wallahi ba za su kai ga wannan ba. To wannan kuɗi ne kawai da za a miƙa a sayi ɗan ƙwallon. Idan ya zo kuma yana da albashin da ake bashi a kowane sati. Abin da ake tunanin za a riƙa bashi a kowane sati kusan naira miliyan 75 na Najeriya. La haula wala quwwata illa billah. Don haka a kowane wata zai riƙa naira miliyan 300 kenan. Kuma mutane suna kallon haka sun aminta kuma suna ganin an yi daidai. Yanzu da wani malami ne aka ba naira 100,000, za ka ji mutane suna ta harguwa, suna ta faɗa, ga ɗan ƙwallo yaro ɗan shekaru 24, za a zuba kuɗi naira biliyan 25 a saye shi, kuma kulob ɗin shi sun ce ba su sallama ba, abin da suke so a ba su naira biliyan 32 da miliyan 500. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi a haka za su yi faɗa da addinin Allah. Za a yi girgizan ƙasa wata ƙasa, wata musiba ko wani bala'i zai faɗa ma mutane a wata ƙasa. Babu malamin addini da ya mallaki abin da zai iya miƙa ya ce ga taimakon Allah, ga taimakon musulmi. Ɗan ƙwallo ne zai ɗibar kuɗi masu yawa, ko ɗan wata wasa daga cikin wasanni, Ya bayar ya ce ga tashi gudunmuwa nan. Wannan kuma babu shakka zai nuna ma duniya cewa ‘'yan ƙwallo da ‘'yan wasanni da mawaƙa da makamantansu sun fi malaman addini a duniya, domin ko duk lokacin da wani al'amari ya faru, waɗannan ‘'yan ƙwallon suke taimakawa. Idan ka je gidan marayu suke taimakawa, wasunsu sun buɗe asibiti inda ake kwantar da mara lafiya daban-daban, ana ba su magani. Wallahi da yawan malaman addini ba su buɗe asibiti ba, duk da bil na maganin iyalinsu ba su iya biya, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana daga cikin sharin Yahudu, kuma sun yaƙi zukatan musulmi, ta yadda musulmi zai iya ganin dukiya mai matuƙar yawa ga karuwa amma bai damu ba, zai ga dukiya mai yawa ga ɗan daudu bai damu ba, zai ga dukiya mai yawa ga kafuri bai damu ba, babu abin da yake tsone mishi ido in ba abin da ya gani ga malamin addini ba, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wani ma zai tare ka, ya ce maka ai malaman addini na gaskiya ba su da kokobo, suna yawo goro na zuba ga bakinsu, sun yi dauɗa matuƙa. Ya manta da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Da yawa daga cikinsu suna cikin manyan billionaires na lokacinsu. Sai ka ɗauko Abdurrahman bin Auf, kamar yadda Imamu Tirmizi ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi ne Hassan, ya ɗibi kuɗi waɗanda ba su kasa naira miliyan 900 ba, ya ce ga su a kai ma mata Annabi Muhammad, sallallahu Alaihi wasallam. Ya ɗauki kuɗi waɗanda sun zarce biliyan 1.5, ya bayar ya ce a raba masahabban da suka halarci yaƙin Badar. Ka kalli irin Usmanu bin Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda ya zube sulallan zinari gaban Annabi. Sulallan da idan aka ce za a yi musu kuɗi a wannan lokacin, to babu shakka za su tasan mu kuɗi naira miliyan 100, amma kuma shi kaɗai ya cire ya miƙa ko bai damu ba. Sai ka kalli Annabi Muhammad bayan kammala gazwatu Hunain, mutumin da Annabi ya aika ma raƙumi 100 ya ce ga suna a bashi. Raƙumi 100 yanzu a kuɗinmu na Najeriya za su tasan ma miliyan 30 da wani abu. Bai rufe baki ba aka sake turo mai 100, bai rufe baki ba aka sake turo mai 100. Kai daga ƙarshe Annabi ya bashi raƙumma bancin 300 ɗin sama ga 1000, waɗanda babu shakka idan kai musu kuɗi ba za su kasa naira miliyan 500 ba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ne fa yake kyauta da waɗannan abubuwan. To dama Yahudu sun yi alƙawari ba za su bar addinin Musulunci ya ci gaba ba, domin suna hangen addinin Musulunci a matsayin mafi girman abin da yake kawo musu barazana a wannan lokacin. Don haka sai sun yi faɗa da addinin Allah ta kowane irin ɓangare, dare da rana, kuma ba za su gaji ba, ba za su kasa ba, za su ci gaba da yi. Wani lokacin ma da musulmin suke amfani su yi faɗa da addinin na Musulunci, la haula wala quwwata illa billah. Sa'annan za su yi controlling na harkokin shugabancin duniya. Ya kasance mafi yawan shugabannin da ake naɗawa a ƙasashen duniya suna ɗaya daga cikin ‘yan ƙungiyar Yahudu, ƙungiyar mugun abu wato Freemasonic, mugunyar ƙungiya wadda duniya bata taɓa ɗaukar masiba tamkarta ba. Shugabanni mafi yawancinsu za su kasance a haka. A wani hadisin wanda bai inganta ba, hadisi ne da'ifi, ana cewa a cikin shi Annabi ya ce, idan duniya ta dumfari tashi, aka kusanci tashin kiyama, To babu shakka kowace al'umma za su riƙa naɗa munafukai su kasance su ne shugabanni. Kowace al'umma za ta ɗauki munafukinta ta naɗa shi ta ce shi ne shugaba, la haula wala quwwata illa billah. Sai dai fa hadisin bai inganta ba. To a haka idan sun riƙe shugabanci, za su riƙe mutane, saboda annasu ala dini malikihim. Mutane suna akan tafarki, suna akan hanya, kuma suna akan addinin waɗanda suke shugabancinsu. Idan shugaban ya zamo nagari, akwai tsammanin mutane su zamo nagari. Idan shugaban ya zamo mummuna, akwai tunani, akwai tsammani na mutanen su kasance mummuna. La haula wala quwwata illa billah. To idan sun riƙe economy, sun riƙe kuma shugabanci al'umma, sai su dawo su riƙe media. Duk wani labari da za a yaɗa ma duniya, sai fa in ya kasance labarin yana ƙara ƙarfafa manufarsu ne. Amma duk wani labari da ke nuna girman addinin Musulunci, ko kuma ke faɗin wata gaskiya wadda ba ta yi musu daɗi ba, to ba za su bari a yaɗa wannan labarin ba. Bugu da ƙari, da midiya ne za su yi amfani su talauta wasu ƙasashe, da midiya ne za su yi amfani su azirta wasu ƙasashe, da midiya ne za su yi amfani su ci zarafin duk wanda suke neman su ci zarafi. Babu mutumin da zai taɓa su, face sun yi amfani da midiya sun ci zarafin shi. Idan sun ƙare kuma su yi amfani da ƙarfin mulki su ga cewa sun halakar da shi. Idan ƙungiya ce ta addini, za a yaɗa bayanai na ƙarya a kanta a cikin midiya. Da yawan mutane masana addinin Allah a cikin midiya abin da ake musu suna ‘yan ta'adda. Wallahi da yawan mutane a ƙasashe daban-daban suna kallon addinin Musulunci a matsayin addinin ta'addanci. Domin ko an yi amfani da midiya, an yaɗa cewa addinin Musulunci addini ne na ta'addanci, Musulmi a ko'ina faɗin duniya ‘yan ta'adda ne. Har ya wayi gari yau wasu mutane a wasu ɓangarora na duniya da kace Musulunci babu abin da zai faɗuwa a ransu face ta'addanci. Idan aka samu musulmi ɗaya ya aikata wani aiki na ta'addanci, sai a yi ta yaɗawa ta fuskar da za a iya fahimtar kamar addinin Musulunci ne ya ce a yi ta'addanci. Ga Adolf Hitler, wani gungumemmen kafiri ne da aka yi a duniya, wanda ya ci zarafin Yahudu, abin da ya kashe ba Yahude miliyan 6. Bugu da ƙari, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa zubar da jini a duniya. To, amma abin mamaki, Adolf Hitler a cikin coci aka yi yayan shi, a cikin coci ya tashi har ya girma, kana ya shiga soja. Me yasa ba za a ce a coci aka koya mishi kashin mutane ba? Me yasa ba za a ce wannan coci ce ta ‘yan ta'adda ba? Saboda yana Christianity. Addini ne wanda ake ƙoƙarin alaɓa ta ƙarƙashin shi a yi faɗa da addinin Musulunci. Amma dukkanin masana tarihi sun san a cikin cocin Anglican nan fa Adolf Hitler ya tashi, wanda dukkanin wasu ‘yan ta'addan da ake faɗi na Musulunci, idan sun fi su 1000 a tare yawan mutanen da suka kashe bai kai yawan mutanen da Adolf Hitler ya kashe ba. Amma kuma bai taɓa damun addini na Kiristaniti ba, addinin da an na ‘yan ta'adda dai a kullum shine addinin Musulunci. La haula wala quwwata illa billah. Za su yi amfani da midiya, wadda Annabi ya ce ta fi takobi kaifi, su yi faɗa da addinin Allah dare da rana. Wanda mu musulmi muna ji muna gani, duk abin da za a faɗi kan addinin mu dole mu aminta, ba za mu iya cewa komai ba, saboda masu hali a cikinmu Waɗanda suke iya taimaka ma addini a buɗe midiyar a mayar da bagana. Wallahi ba addinin musulunci ya sha musu kai ba. Da yawa daga cikinsu abin da ya sha musu kai shine su cika bankuna da kuɗaɗe, su sai kamfunfuna daban-daban. Wasu ma in za a iya kashe mutum miliyan na musulmi a ci zarafin addinin Allah, sun aminta in dai kasuwancinsu zai yi gaba. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, domin ko ka dubi musulmi ne ‘yan kasuwa gare mu a cikin ƙasar nan. ‘Yan kasuwarmu musulmi ne a cikin garuruwanmu da ƙauyukanmu daban-daban, amma kuma abin takaici kan lura da idan watan Ramadana ya kama, watan da musulmi ake fatar su sassauta ma junansu, watan da ake neman ka taimaki ɗan uwanka musulmi Allah ya taimake ka, watan da yawan albarka da alkhairin da ke sauka a cikin shi sun zarci abin da ke sauka a cikin wata 1000, amma kuma tare da haka ‘yan uwa musulmi a watan ne tsananin bala'i da musibar wasu daga cikin ‘yan kasuwa ke tashi, hajojinsu ba su tsada sai a wannan watan, watan da annabi ya fi yawaita alkhairi a cikin shi bisa ga kowane wata. Wannan kaɗai ya ishe ka ya kasance maka alama. Su ko Kirista idan lokacin Christmas ya yi a ƙasashen duniya daban-daban, za ka ga suna rage mahajojinsu kuɗi, abin da suke kira Christmas discount, domin su gwada ma duniya cewa su masoya addininsu ne, su mabiya addininsu ne, kuma suna son junansu, suna sauƙaƙa ma junansu. Shi ko musulmi yana gwada ma duniya bai san musulunci ba, kuma ba abin da ya dame shi da yanayin da musulmi ke ciki. Shi babu abin da ya sani face bankin shi nawa ne ya aje ciki, kuma shiya nawa ke gare shi ta kamfani kaza. Shi kaɗai ya dami musulmi, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi ‘yan uwa musulmi, ba mu gado su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba. Halayenmu ba su zamo irin halayen su Al-Faruq ba. Ɗabi'unmu ba su dace da ɗabi'un sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba su dace da ɗabi'un manyan malaman musulunci ba. Wallahi musulunci ya yi hasara tun lokacin da ya rasa irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar. La haula wala quwwata illa billah. Yau an bar musulmi waɗanda neman duniya ya fi musu daraja bisa ga addinin Allah. Ba kamar sahabbai ba, mutanen da a gidajensu ba za a ci ba balle a ƙoshi, sai fa addinin musulunci ya ci ya ƙoshi ya raga. Wallahi cikinsu babu wanda ke gurin iyalin shi su ci su ƙoshi alhalin kasancewar akwai wata buƙata ta addini. Sun taimaki addinin Allah da dukiyoyinsu, sun taimaki addinin Allah da kawunansu, sun taimaki addinin Allah dare da rana, rani da damana. Wallahi babu wani taimako da addini ke buƙata wanda sahabban annabi ba su yi ma addinin ba. To sai gashi mun maye dare da rana karatun Ƙur'ani muke yi, amma kuma abin da ke cikin Alƙur'anin ba mu aiki da shi. Ɗabi'un musulunci mun watsar, babu abin da muke sha'awa face mu tara jin daɗin duniya, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To ‘yan uwa musulmi, waɗannan Yahudu za su yi controlling na media. Kafafen watsa labarai da watsa bayanai za su kasance nasu masu taimaka musu ga iyar da aikinsu. Sai abu na huɗu wanda za su controlling shine security, ya kasance tsaro ga hannunsu yake, wanda suke so duk laifin da ya aikata ba za su hukunta shi ba, wanda ba su so kuma za a iya aikata mishi laifi, ba fa shi ya aikata laifin ba, za a laɓe a aikata laifin a gudu, gari ya waye sai a yaɗa a ce ai wane ne.
A kamo shi, wani a kashe, wani a ɗaure. Idan ka shiga gidajen kurkuku daban-daban na duniya, musamman waɗanda suke international, wallahi za ka ga mafi yawan waɗanda suke ɗaure malaman musulunci ne. Wani daga dubin shi kasancewa wannan bawan Allah ne daga cikin salihan bayi, amma ire-irensu ne ake kamawa ana ɗaurewa. Wani dattijo mai ƙoƙarin taimakon addinin Allah, ko da bai da ilimin amma yana da ƙoƙarin taimakon addinin Allah, ba mamaki babban ɗan kasuwa ne. Idan an tashi al'amuran addini shi ne kan gaba wajen taimako, to za a bi akawunt ɗin shi a ɗauki bayanai na ƙarya a ƙaƙuba mai, kwatsam sai ka ji an ce an kama shi, dukiyar tashi an ƙwace, za a kai shi a rufe, a yi ta azabtar da shi. Wasu daga cikin Larabawan ma cikin sharrin da aka yi musu a wannan lokacin, za a faɗa musu cewa su dakata taimakon addinin Allah, su daina taimaka ma addinin Musulunci, sa'an wajibi ne su riƙa zuba kuɗaɗensu wajen al'amura na sharholiyar duniya, in ba haka ba za a ƙwace dukiyar, su kuma a salwantar da su. Masu raunin imani daga cikinsu za su bi su yi ɗa'a, don shi ne za ka gansu suna ta sayan kulob-kulob na ƙwallon ƙafa, babu shakka tursasa musu ne ake yi, domin ƙwallon ƙafan al'amuran suna caɓewa, ƙasashen Turai suna shiga cikin yanayi na karyewar tattalin arziki. To ƙasashen musulmi kuma tattalin arzikinsu na ta ƙaruwa. To ana neman kada ƙwallon ƙafa ko wata ƙwallon hannu ko wata tsira ko wata sharholiya ta samu matsala. Sai a cilasta musu za ka sai kulob na ƙwallon ƙafa kaza, za ka sai abu kaza, za ka sai abu kaza. Idan baka yi ba, mu ke riƙe da security, mu ke riƙe da media, za mu san yadda za mu yi musalwanta ka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, suna amfani da sojojinsu da sauran mayaƙa waɗanda suke da su suna faɗa da addinin Allah a kowane ɓangare na duniya. Wallahi yau babu inda musulmi suke zaune lafiya a duniya. Duk inda ka sani a duniya babu inda musulmi suke zaune lafiya. Za a ɗauko wani shari a ƙaƙuba musu, a riƙa yaɗa ma duniya ana cin zarafinsu, ana cin amanarsu, ana zaluntar addininsu. Wanda babu shakka wannan yana daga cikin hanyoyin da Yahudawa ke dubin idan sun ɗore a kansu, babu shakka za su cimma abin da suke buƙatar cimma. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To akan hanyar cimma wannan burin nasu, waton ƙoƙarin da suke yi na su ga cewa sun kafa gwamnati ɗaya ta duniya, wadda za ta kawar da dukkanin addinai a doron ƙasa, wadda za a kafa mata hedikwata a ainihin Isra'il, Isra'il wadda ta haɗa har da garin Makka, kuma gwamnatin da za ta fifitar da Bayahude sama ga kowane mutum a cikin duniya. To babu shakka sun haɗu da matsaloli biyu, waɗanda suke hangen za su iya kawo musu cikas ga cimma manufarsu. Waɗannan abubuwan kuma su ne, na farko addinin Musulunci, wanda babu shakka faɗa suke da shi dare da rana, amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana taimakon addinin. Suna faɗa da addinin a wasu ƙasashe, shi kuma addinin na ta ɓulluwa a cikin ƙasarsu. Su ke faɗa da addinin, kuma a cikin gidajensu addinin ke ta Ƙara yawa, la haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan na biyu daga cikin abubuwan da ke kawo musu cikas shine yawan ‘yan adam. Suna ganin matsawar ‘yan adam ba su daina ƙara yawa ba, to babu shakka ɗan adam ba zai iya shugabantar duniya ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sun manta da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ke azurtar da mutane. Sun ɗauka su za su riƙa azurtar da kowa, don haka za su ƙayyade yawan mutanen duniya, domin idan an kafa gwamnatin kada shugaban ya samu matsala. Ya subhanallah. To akwai hanyoyin da suka hudo da su na faɗa da addinin Musulunci, waɗanda babu shakka hanyoyi ne masu matuƙar muni, waɗanda ake kwankwaɗa ma addinin Musulunci azaba da su a yau. Yana daga cikin waɗannan miyagun hanyoyin, ‘yan uwa musulmi, abin da suke kira divide and confuse. A raba kan musulmi, sa'an a kawo ruɗu da tashin hankali a cikinsu, la haula wala quwwata illa billah. Ta yadda za ka ga al'ummar musulmi a yau. Za ka ga al'ummar musulmi a yau, ‘yan uwa musulmi, suna cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali ta faɗace-faɗacen da ke shiga tsakaninsu, ba faɗace-faɗacen da ake yi tsakanin musulmi da Kirista ba, a'a, faɗace-faɗacen da ake tsakanin musulmi da musulmi. Za ka ga ga kashe-kashen addini nan daban-daban, wannan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne. Musulmi a cikin ƙasa ɗaya za ka ga sun kasu kashi-kashi, abin da bai kasa kashi 20 ko 30 ba, kuma da yawa daga cikin kashe-kashen suna kafurtar da junansu ne, wasu ma har sun kai ga ɗaukar makami tsakanin junansu, wasu kuma suna nan suna jefar juna da baƙaƙen maganganu, suna zagin juna, suna ƙoƙarin sabbabar da tashin hankali da fitina tsakaninsu, wanda babu shakka wannan ba zai taimaka ma addinin Musulunci da komai ba, babu abin da zai kawo ma Musulunci face shi baya, kuma babu abin da zai ƙarawa face cin nasara ga Yahudu da Nasara da sauran makiya addini. Wanda ‘yan uwa musulmi, ku duba ku ga rikice-rikicen addini da muke da su ko da a cikin ƙauyukanmu ne, mu kalli irin gaba ta addini da muke da ita. Wani ma idan ka bincike shi zai ce maka shi musulmi ne, amma ƙur'anin da kake karatu ba cikakken ƙur'ani ba ne. Wani kuma zargi yake yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne. Wani kuma kallo yake yi su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba dattijan kirki ba ne. Wani kuma ‘yan gyare-gyare ke gare shi a cikin ƙur'ani. Yana gani akwai wasu ayoyin ƙur'ani waɗanda aka yi wata almundahana a cikinsu, ba haka Allah ya saukar da su ba. Kowace ƙungiya da abin da take ƙoƙarin kiran mutanenta zuwa gare shi. Muna nan muna ta fitina tsakaninmu, su ko Yahudu suna can suna ƙara taimaka muna ga yin fitinar. Inda ake buƙatar makami tuni sun kai makami, inda ake buƙatar kuɗi kuma za su kai kuɗi domin su rura wutar fitina tsakanin musulmi. Sai su koma gefe suna gwada masauran addinai, ku duba ku ga musulmi, ku duba ku ga addininsu, addini ne na tashin hankali, addini ne na fitina, addini ne na musiba. Suna ƙara nisantar da mutane daga addinin Musulunci, saboda ku yana da wahala, wanda ba musulmi ba, bai san abin da ake kira Musulunci ba, ya kalli halayyar musulmi a yau ya ce yana da sha'awar shiga addinin Musulunci. Domin ko babu wani abin madalla tsakanin Abin da yake faruwa cikin musulmi, babu abin madalla ga al'amuran da suke faruwa a cikin musulmi a yau. Babu wani abin koyi na gari, kawai babu wani abin buga misali, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, za su riƙa recruiting, suna aiko malamai domin su ƙara rarraba kan al'ummar musulmi. Za a ɗibi Larabawa daban-daban, a kai su ƙasar Amerika ko wata ƙasa mai jibintar Amerika, a karantar da su wasu miyagun aƙidu, a ba su kuɗaɗe da dukkanin taimakon da suke buƙata, domin su shigo cikin garuruwan musulmi su haddasar da bala'i da fitina. Waɗanda tuni Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare su. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa du'atun ala abwabi jahannam. Nan gaba fa idan duniya ta kusa ta tashi, to za a samu wasu malamai masu kiran mutane zuwa ga ƙofofin jahannama. Malaman suna karatun Ƙur'ani, suna karatun dukkanin abin da musulmi ke karatu, to sai dai kiran da suke yi ba kira ne zuwa ga hanyar Allah ba, suna kiran mutane ne zuwa ga ƙofofi na jahannama, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Wanda ya karɓa musu a cikin kiran da suke yi, to babu shakka za su jefa shi ne a cikin wutar jahannama, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Marwaici wannan hadisin ya ce sai na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi sifhum lana, ya Rasulallahi sifhum lana, ya Annabi ka sifanta mana su domin in sun zo mu gane su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum qaumun min jildatina, ai mutane ne waɗanda suke da fata irin tamu, Larabawa ne, yatakallamuna bi alsinatina, suna zance da irin harshenmu, ba mamaki suna zance ne da harshe na Larabci, amma kuma suna kiran mutane ne zuwa ga ƙofofin jahannama. Annabi ya ce duk wanda ya karɓa musu za su jefa shi a ciki. Wanda duk ya ɗauka tarihin musulunci a duniya a daidai lokacin 1917 har zuwa 1948, na tabbatar da cewa zai san wannan abin da nake faɗi, kuma zai gaskata wannan abin da nake faɗi. Domin ku a daidai lokacin ƙasar Amerika ta riƙa ɗibar malaman Larabawa waɗanda ba su yi zurfin karatu ba tana kai su ana ba su training. Da yawa daga cikinsu da suka dawo sun yi ta halattar da miyagun al'amura. Akwai malamin da har yau akwai littattafan shi da ya wallafa. Abin da yake faɗi, lokacin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya rayu, mutane ƙauyawa ne, kuma mutane jahilai ne, kuma mutane ba su san abin da suke ba. Don haka sai aka ce namiji ɗaya yana iya ya auri mace huɗu. To amma yanzu da aka waye, aka san abin da ake yi, aka kore jahilci, wannan hukuncin an kore shi. Don haka namiji zai auri mace ɗaya ne. Idan ko aka ce namiji zai auri mace huɗu, ya ce to Allah ya zalunci mata, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana daga cikin training ɗin da Amerika ta ɗibi wasu Larabawa ta ba su, kuma har wa yau, har zuwa ga yau akwai dubun dubatar mutane masu wannan fahimta. Bugu da ƙari, akwai wasu da aka ɗibe su, suka je suka dawo, sai suka fara faɗa da hijabi. Ai, ƙasashen Larabawa ƙasashe ne masu zafi, kuma mutanen wannan zamanin jikinsu bai ɗaukar zafi sosai. Idan suka ji zafi za su faɗi su yi rashin lafiya, ba irin mutanen da ba ne.
Don haka mata su daina lulluɓe hijabi. Ko da za a lulluɓe hijabi, to a bari su lulluɓa a ƙasashen da yake akwai yawan sanyi. Dama Musulunci ya sanya sa hijabi yana matsayin sunna ga mata domin a kare jikinsu daga jin sanyi. To sai a bar wannan hukuncin a yi aiki da shi a ƙasashe masu yawan sanyi, la haula wala quwwata illa billah. Wasunsu suka dawo suka ce a'a, babu matsala, ana iya a sha giya. To sai dai za a sha ta yawan da ba zai iya hana mutum ya yi sallah ba. Domin Allah cewa yi la taqrabu salata wa antum sukara. To idan ba ku maye in kun sha giyar, ku ci gaba da shan abinku, la haula wala quwwata illa billah. Wasu da suka dawo su suka taimaka aka buɗe gidan sinima, wai faɗakar da mutane ne ake yi. Za a sa kasusuwan batsa daban-daban domin a faɗakar da mutane. Wani gurin cikin kasusuwan ana koya ma mutane yadda ake jima'i ne, wani gurin kuma ana koya ma mata yadda za su yi ma mazajensu kwalliya ne, wani gurin kuma ana koya ma samari su zama jarumai su iya yaƙi ne, haka dai suke ta ta'awili daban-daban domin halattar da abin da duk da ƙaramin yaro ya san da cewa haram ne. Wasu kuma suka ce, ai bai kamata a ce mace ta gadi kaso ɗaya ga abin da ubanta ya bari ba, alhalin namiji yana gadon kaso biyu. Domin ku a can da aka yi wannan hukuncin, mace koyaushe tana ƙarƙashin namiji ne. Idan uban ya mutu za a ba ta kashi ɗaya, sai a ba ɗan uwanta namiji kashi biyu, domin tana ƙarƙashin mijinta na aure. Idan mijinta ya mutu, kuma ɗan uwanta shi zai ɗauke ta ya riƙa ta, don shi na a wannan lokacin ba ta buƙatar a ba ta kashi biyu. To amma a yanzu da in mijinta ya mutu, za ta rasa wanda zai iya ɗaukar nauyinta da ɗiyanta, to labudda a ba ta kashi biyu kamar yadda aka ba namiji. Idan ku ba haka ba, to babu shakka addinin Musulunci ya zalunci mata kuma ya tauye musu haƙƙinsu, la haula wala quwwata illa billah. To akwai ire-iren waɗannan daban-daban da Yahudawa suka yi ta turuwa cikin musulmi, domin su ga cewa sun yamutsar da addinin Allah, domin su ga cewa sun sanya ma waɗanda suke sha'awar shiga addinin Musulunci shakka game da addinin. Da yawa akwai waɗanda suke cewa suna sha'awar shiga addinin Musulunci, to amma idan sun shiga Musulunci ina za su je? Domin ko idan sun yi wannan ɓangaren, mutanen wancan ɓangaren na musulmi za su ce musu kafurai. Idan sun koma wancan ɓangaren, wani ɓangare za su kafurta su. Don haka su ba su gane ko a cikin musulmi wani ɓangare ne yake akan gaskiya ba. Kuma kowane ɓangare yana iddi'a'in cewa shi yake riƙe da littafin Allah. Akwai malamin da aka kai Amerika domin a yi mishi wasu kusa-kusai don ya zo ya kawo tashin hankali da rashin fahimtar juna a cikin musulmi. Ya je aka yi mishi kos, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurce shi da tabbatuwa a kan imanin shi. Sai ya kasance kos ɗin da aka yi mishi ya zama mishi dalili na gane sharrin Yahudu. Da ya zo maimakin ya karantar da abin da suke so, sai ya yi amfani da abin da suka karantar da shi ya riƙa tona musu asiri. Sai suka kama shi, suka ce ai yana ƙoƙarin kawo tashin hankali ne a cikin ƙasa da rashin jituwa, don haka za a kai shi kotun duniya ta yi mishi hukunci. Aka kai shi kurkuku aka rufe. Kullum cikin kurkukun nan karatun Ƙur'ani yake yi. Gashi babu Ƙur'ani hannun shi, amma kuma karatun Ƙur'ani yake yi, domin dama hafizin Ƙur'ani ne. Sai suka ce, ai abin da ya kamata a nakasar da shi.
Aka samu fitila mai matuƙar haske, aka yada mishi, wadda fitilar babu shakka ta yi sanadiyar makabcewar shi. Amma duk da makamtar da ke gare shi, kullum karatun Ƙur'ani yake yi. Wata rana sai aka buɗe wani zaki daga gidan zu wanda yake kusa ga inda aka ɗaure shi. Zakin ya tsallako ya shigo cikin ɗakin. Fatarsu idan zakin ya cinye shi, gari ya waye sai a ce ai zaki ya kuce daga gidan zu ya zo ya canya malam wane. Sai a kwashi dukiya mai yawa a ba iyalin shi domin a rufe bakinsu. La haula wala quwwata illa billah. Wannan dattijan yana zaune yana karatun Ƙur'ani, sai ga zaki ya iso. Zaki ya dubi dattijo na karatun Ƙur'ani, idanu sun rufe, ruwa kawai suke yi. Sai ya zo gun wannan mutumin ya kwanta. Mutumin ya lalaba ya ji abin da ke tare da shi, bai daina karatun Ƙur'ani ba, ya riƙa shafar kan wannan zakin, zaki na zubar da hawaye. La haula wala quwwata illa billah. Har gari ya waye suka tarar da zaki yana zub da hawaye. Suka zo suka cire zakin, suka kwashe shi, suka ɗaga da shi zuwa wata kurkuku inda daga ƙarshe suke nufin za su kashe shi. Tunda dai sun bi dukkanin hanyar da suke bi, sai mishi kisa na lumana wanda ba za a ce an kashe shi ba, amma kuma abin ya ci tura. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To ‘yan uwa musulmi, haka Yahudu za su yi ta kawo ƙungiyoyin addini daban-daban domin su ruɗar da addinin na musulunci. A lokacin da kace annabi ya ce kaza, wani na can na iddi'a'in cewa ƙarya ne. A lokacin da kake ƙoƙarin aikata ibada kaza, wani na can na cewa kafirci ce. Sai ku yi ta fitina wa junanku, ku yi ta jifar junanku da miyagun kalamai, ku yi ta jifar junanku da ƙazuffa daban-daban, sa'an nan ku yi ta roshe abin da kuke ginawa da kanku, la haula wala quwwata illa billah. Wani lokaci sai ‘ya'yanku su tashi, su ga kuna faɗa tsakanin junanku, su ga irin sharrin da kuka kawo a cikin ƙasa, sai su fara ƙyamar addini irin wanda kuke yi. Ba mamaki ba Yahude sai ya ribauce su ya jefa su cikin fahimtar shi. Wanda babu shakka wannan yana daga cikin abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasashenmu. Domin wallahi da yawa daga cikin samari ba su da sha'awa ga addinin musulunci. Da yawa daga cikin mutane ba su da buƙata da addinin musulunci. Saboda ko abin da suka ga mu musulmin muna aikatawa, la haula wala quwwata illa billah. Bugu na biyu, yana cikin yanda ake faɗa da addini, hanyoyin da suke ƙoƙarin su yi faɗa da addinin musulunci, ita ce ku talauta shugabannin addini. Duk wani wanda yake da wani abin faɗa a cikin addini, ko wanda yake faɗa a ji a cikin addini, to a tabbatar da cewa an talautar da shi. Domin duniya ce wadda babu abin da yake gudana face da kuɗi, kuma mutane ba su bin kowa sai mai kuɗi. Da za a ce ga malamin addini, babban limamin masallacin Juma'a na ƙasar ka gabaki ɗaya yana kiranka, a gefe ɗaya kuma ga ciyaman na local government yana kiranka. Na tabbatar da ba za ka karɓa kiran babban limami ba. Wallahi ba za ka karɓa kiran babban limami ba, za ka je ne zuwa ga ciyaman. Domin ko sanannen abu ne ga kowa, musulmin yau kuɗi sun fi musu addinin Allah. Za su girmama ka don kana da kuɗi, ba za su girmama ka don kana da addini ba. Mutum zai zagaye ƙasar nan yana ta fafutukar neman kuɗi, ya tarar da kai kun shirya mota za ku je wa'azi a wani ƙauye. Sai ya riƙa faɗa da kai, wai wani ba za ka samu sana'ar yi ba.
Kana nan baka wannan garin, baka wannan garin, sai ka halaka kanka ga banza. La haula wala quwwata illa billah. Mutum nawa ne mota ke faɗuwa da shi kan hanya wajen neman kuɗi? Ba su da iyaka. Amma kuma ba shi ne aikin banza ba, abin da yake aikin banza shi ne addinin Allah, wanda da ƙyar ka ji an ce an kashe mutum a wurin wa'azi, wanda yana da wahala ka ji an ce an kashe mutum wurin sallah. Amma garin neman kuɗi fa, kullum dubun dubatar mutane ne suke kwanta dama. Amma da yake addinin bai da mahimmanci, ko yaushe shi ake kyama. Ka shiga masallatai ka ga mutum nawa ne suke shiga a yi sallah da su. Ka shiga makarantun nan Islamiyya, yaro nawa ne ke zuwa makarantar Islamiyya? Lokacin da za ka ga ‘yan ƙananan makarantun nan Islamiyya, wanda kowane aji ba zai wuce mutum 25 zuwa 30 ba, makarantun nan boko suna can sun cika har ga baki, har ma an kasa ƙananan yara su zo da safe, manya su zo da marice. Ranar Attanin da safe ka samu duka titin da yake kusa gare ka, babu mamaki ka samu babbar hanya ka tsaya tun guraren ƙarfe 4 na asuba. Idan lokacin sallar asuba ya yi, ka riƙa lissafa mutum nawa ne kake ganin sun fito sun je masallaci. To zuwa ƙarfe 7, 8, 9, sai ka ga mutum nawa ne kuma ke fitowa su je makarantun nan boko. Ya subhanallah, za ka ga yara ƙanana daga bakin waɗanda sun fara buɗe bakinsu ne suna magana, har zuwa waɗanda sun fara ƙosawa, har zuwa ga waɗanda sun girma, za ka ga suna fitowa da launin tufafi daban-daban, na makaranta daban-daban, har ma ana samun cunkoso a kan hanya domin zuwa makarantar boko. Bugu da ƙari, a jima kaɗan kuma za ka ga iyayensu sun fita zuwa ofis, wasu kuma sun fita zuwa kasuwa, duka dai garin neman duniya. To sai ka bari bayan la'asar ka tsaya bakin inda ka san akwai wata babbar Islamiyya, ka ga mutum nawa ne ke kawo ɗanshi zuwa Islamiyya. Wannan ya ishe ka ka fassara matsayin musulmi da kuɗi a yau. To tunda mutane suna biyar masu kuɗi ne, to za a yi ƙoƙari duk wani mutum da aka san mai addini ne a talautar da shi. La haula wala quwwata illa billah. Ta yadda idan ya talauce, mutane ƙalilan ne za su zauna tare da shi. Ta yadda duk yanda ya so ya yi ma addinin Allah aiki ba zai iya ba. Tafsir ma idan za a yaɗa shi a cikin kafafen yaɗa labarai, duk kuɗi ne masu matuƙar yawa ake kashewa. Waɗanda wallahi wani malami ka lissafi abin da yake samu ga shekara bai isa a biya kuɗin da za a iya ɗaukar tafsir a nuna shi ga kafafen yaɗa labarai. Balle a yi tunanin ƙirƙirowa da wasu hanyoyi na taimakon addinin Allah. To a haka a haka za su iya samun nasara ga addinin Allah. Hanya ta uku, ku gurɓata tarbiyyar ‘ya'yansu domin ku ribauce su. Babu shakka Yahudawa sun gurɓata tarbiyya ta ‘ya'yan musulmi, har an wayi gari da yawa daga cikin ‘ya'yan musulmi ba ka iya bambanta su da ‘ya'yan arna, domin ko suturar su iri ɗaya ce, idan ma sun buɗe baki su yi magana, irin kalma ɗaya suke faɗi. Idan ka dubi kansu za ka ga tozon askin da yake a kansu iri ɗaya ne. Idan ka kalli rayuwarsu, ka fake su daga safe har zuwa marice, za ka ga kamar yadda ‘ya'yan arna ke rayuwa haka ‘ya'yan musulmin ke rayuwa. Sai ka karɓe wayoyinsu, ka buɗe wayoyin kowane ɗaya daga cikinsu, za ka ga hotunan mata na batsa, za ka ga bidiyo na batsa, sa'an nan za ka ji waƙoƙin kafirai waɗanda ba su taɓa cewa la ilaha illallahu ba.
La haula wala quwwata illa billah. Rabinsu ma sun canza sunayensu. Mai suna Muhammad ya canza, daga yau ana kiran shi Ronaldo. Bugu da ƙari, mai suna Abubakar ya canza, daga yau ana kiran shi Rooney. Saka ga mai suna Ibrahim yanzu Michael Jackson ake kiran shi, la haula wala quwwata illa billah. Duka ‘'ya'yan musulmi sun canza sunayensu. Idan ka zauna ka saurare su, maimakon abin da ake ji ga ‘'ya'yansu Abubakar As-Siddiqul Akbar, waɗanda idan sun zauna za ka ji bita haddar Ƙur'ani ce suke yi. Wannan ya haddace sura kaza, wannan bai haddace ba. Suna ta ƙoƙarin bita da junansu, suna tattauna matsaloli na ilimi. To a yau za ka ji labarai ne na duniya kurum. Wasu za ka same su labarai ne na mawaƙa suke ta yi, wasu za ka same su labarai ne na ‘'yan ƙwallo suke ta yi, wasu za ka same su labarai ne na shaci faɗi kurum suke ta yi, babu tunanin addini tare da su. Bugu da ƙari, idan ka ji gurace-guracensu, cikinsu babu wanda yake gurin ya haddace Alƙur'ani mai girma, kuma babu wanda yake gurin nan gaba ya zama wani babban malami, duk da yake ba yaran kurum ba, har da iyayensu ma ba su gurin ‘ya'yansu su kasance malaman addini. Wallahi ya fi son ɗanshi ya zamo likita da ya zamo malamin addini. Da a samu babban limamin juma'a, malamin da ya haddace Ƙur'ani, ya goya da Sahihul Bukhari da Muslim, ya ƙara da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, ya haɗa da Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi da Muwatta Malik. Da ya samu wanda ya yi haka a gidan shi, gwamma ya samu kansila ɗaya a cikin gidan shi. Domin ku wannan malamin bai da kuɗin da zai bashi. Hasali ma idan ya iske uban na caca bakin ƙofar gida, zai ma uban wa'azi ne. Hasali ma idan ya ga ana aikata ɓarna a cikin gida, zai yi ƙoƙarin ya hana ne. Shi ko uban babu abin da yake so face ɗan ya riƙa kawo musu kuɗi, halal ne ko kuma haram. Sai ka ji ya ce, ai magaji nake nema cikin ɗiyan nan, ya kasance ko da na wuce akwai wanda ke ɗaukar lalurorin gidan nan. Bai tunanin cewa ko da na wuce akwai wanda ke mini addu'a. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da yawa daga cikin uwaye za a riƙa sa musu screen na aikin da ɗiyansu suka riƙa aikatawa bayan ransu. Uban na cikin azaba sai a gwada mishi ɗanɗan. A ce da kai da shi wuta na can na jiranku. Dubi tarbiyyar da ka bashi, dubi aikin da yake aikatawa. Ba mamaki lokacin da ake nuno maka shi ma yana rungume da wata mace, ko kuma yana tallabe ne da kwalbar giya, ko kuma yana ƙoƙarin buɗe shagon wani ko gidan wani domin ya yi sata, ko kuma yana can yana faɗace-faɗace yana ƙoƙarin kashe wani musulmi wanda bai ji ba bai gani ba. Shi ko wanda ya ba ‘ya'yan shi tarbiyyar addini fa, babu shakka a kullum safe ladar shi ƙaruwa take yi. Wani ko da za a kai shi kabari zunubin shi ya fi lada yawa ninkin ba ninkin. Amma saboda aikin kirki da ɗan shi ke yi, kyakkyawar tarbiyyar da ya bashi, sai a wayi gare zunuban ga baki ɗaya sun ƙare, aikin ladan kuma ƙara yawa kawai yake yi. A kullum safe sai a nuno mishi, dubi tarbiyyarka, yaro ya je makaranta, ya dawo, ya zo masallaci ya yi sallah, ayyukan alkhairi daban-daban yana aikatawa. Lada sai daɗa ƙaruwa take yi ga uban, ana musu albishir, Allah ya gwada muku ƙiyama ta yi kun haɗe a cikin aljanna. La haula wala quwwata illa billah. To amma wallahi ba Yahudi ya ce ba ku isa ba ku musulmi, sai mun ƙwace ‘ya'yanku mun mayar da su Yahudu. Wallahi da yawa daga cikin yaran musulmi yau, idan dai ba a faɗa maka su musulmi ba ne, ka tsaya ka dube su ba za ka iya gane, ba za ka iya bambanta cewa su musulmi ba ne ko Yahudu.
Domin abin da suke aikatawa na Yahudanci ya fi abin da suke aikatawa na Musulunci yawa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. ‘Yan uwa musulmi, wannan yana daga cikin abubuwan da Yahudu suke amfani da su wajen ƙoƙarin faɗa da addinin Musulunci. Kuma ta waɗannan hanyoyin ne suke fatar nan zuwa gaba su ga baya ga musulmi da kuma musulunci, wanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya tabbatar muna da cewa babu shakka za su samu nasara wajen aikata haka. Sai an wayi gari an rosa ɗakin Ka'aba, an wayi gari an kore mutane daga garin Madina, an wayi gari garin Madina ya koma ɗakin kwanan dabbobi, kuma an wayi gari ba a haji ga ɗakin Allah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wani hadisi, la ya'ati alaikum zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wani zamani ba zai zo muku ba, face wanda zai zo a bayan wannan zamanin shine mafi shari gare shi. Yace har sai kun riski Ubangijinku. Kullum gwamma jiya da yau haka abin zai ta tafiya, tarbiyya na taɓarɓarewa, addini na ci baya, har sai an kai lokacin da Annabi ya ce la yuqala fil ardi Allah Allah. Ba a cewa Allah a cikin ƙasa, kuma babu waɗanda suka rage a doron ƙasa face ashararun mutane. Wallahi lokaci ne da in ma akwai wani malamin addini, Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce ciyon zuciya zai kashe shi, domin abin da yake gani na ɓarna bai iya gyarawa. Annabi ya ce zukatan malamai za su riƙa narkewa a cikin cikunansu kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Zamani ne wanda mafi lalacewar mutane waɗanda ba su gado alkhairi ba, ba su gado albarka ba, su ne manyan mutane, kuma su ne mafi arzikin mutane. Zamani ne wanda mutum zai wuce ga makabarta ya hangi kabari, ya ce, ya laita ne kuntu makana sahibi hazal kabri, ina ma a ce ni ne ke cikin wannan kabarin, saboda abin da yake tare da shi na musiba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce a wannan zamanin mutum zai wayi gari yana musulmi, marece ya yi mishi ya zama kafuri. Wani ya yi marece yana musulmi, gari ya waye ya zama kafuri. Zamani ne wanda zubar da jini ya koma kamar wasa, wanda mai imani irin na su Abubakar da Umar a wannan zamanin, shi zai ga ana zina tsakiyar hanya ya ce ina ma a jaye wannan zinar daga tsakiyar hanya a mayar da ita gefen hanya. Ba fa batun yake a bar zinar ba, a'a, a jaye zinar daga tsakiyar hanya a mayar da ita gefen hanya. La haula wala quwwata illa billah. Zamani ne wanda addinin musulunci zai rasa maga'isa, wanda babu irin su Al-Faruq a ciki, babu irin su As-Siddiqul Akbar a ciki, kuma babu irin su Hubaybu bin al-Adi al-Ansari. Zamani ne da za a yi ta cin zarafin addinin Allah, a yi zagin Annabi Muhammad da cin zarafin addinin Allah da cin zarafin Ƙur'ani. Idan an taɓa addini mutane ba su damu ba, saboda ba albashinsu aka taɓa ba. Idan an taɓa addinin musulunci mutane ba su damu ba, saboda ba shagunansu aka taɓa ba. Matsawar dai ba inda kake samun kuɗi aka taɓa ba, babu abin da ya dame ka. Domin ko a lokacin mutane sun fi son dukiya bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wannan al'amari ne sananne gare ni da kuma gare ku. Da yawa daga cikin musulmi da suke rayuwa a yau sun fi son dukiya bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi su kan sahabbai ba su da abin da suke kwatantawa da Annabi a cikin duniya. Ɗaya daga cikinsu fa yake faɗin ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha Wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Yace wallahi ba ni gurin a ce ni'ima da lafiyar duniya an gama ta gabaki ɗaya an bani. Ina cikin iyalina da ‘'ya'yayena lafiya lau a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba. Wannan kalmar da ya jiya daga baki wannan sahabin sai ta bashi mamaki. Ya waiwayo ya dubi taron mutanen da suke gurin. Yake faɗa musu, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad ke son Muhammad ba. Mutanen da idan annabi ya kako majina ya zubar, kokuwa suke yi, wa zai caɓe majinar ya shafe ga jikin shi? Idan annabi ya raga ruwan alwala kokuwa suke yi, kamar za su halaka junansu, domin kowannensu so yake ya ɗibi ruwan ya shafa ga jikin shi. La haula wala quwwata illa billah. Wani kafirin da aka aiko wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ya ga irin yanda suke ma Annabi, ya koma, sai ce na ga wani mutum wanda shi dai ba sarki ba ne, amma mutanen shi suna ba shi girman da babu wani sarki mai naɗi da ake ba wannan girman. Mutanen shi suna son shi so wanda babu wani ɗan adam da mutanen shi ke son shi kamar haka. Irin girman yadda sahabban Annabi ke son Annabi. Akwai matar da Annabi ya bai wa fitsari ya ce ta je ta zubar. Akwai wani kasko inda Annabi ke fitsari da dare, in gari ya waye sai a je a zubar, ita da aka bata ta zubar fitsari ne na Annabi Muhammad. Sai ta kafa kaskon ta shanye fitsarin gabaki ɗaya. Aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, na fitsarin ke zubar? Ta ce, ya Rasulallahi, fitsarin nan ban zubar ba, na shanye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kin shanye fitsarin? Ta ce, tabbas ta shanye. Ya ce, na koyi miki shaida har abada ba za ki sake ciwon ciki ba. Kuma wallahi matar har ta bar duniya cikin ta bai taɓa mirɗawa ba. La haula wala quwwata illa billah. To amma a wannan zamanin za ka rasa wani mutum ɗaya wanda ke son Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Daga ƙarshe cikin abubuwan da suke tarnaƙi gare su ga cimma gurinsu shine population, wato yawan ‘yan adam, wanda suke amfani da hanyoyi daban-daban, strategies daban-daban wajen ganin cewa sun rage ma ‘yan adam yawa. Daga ciki akwai ƙaƙaro rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda da can ba su. Mafi yawancin rashin lafiyoyi da suka haɗa da virus, babu shakka ƙirƙiro su aka yi, domin ma malaman na kimiyya suna jayayya a tsakaninsu, wasu na ganin virus ma ba halitta ce mai rai ba, wasu suna da rai ne kurum aka haɗa, waɗanda su a karan kansu ba su da rai, sai sun shiga ƙwayar halitta mai rai sa'an nan ne suke iya kasancewa abu mai rai. Za su shiga cikin ƙwayar halitta da ake kira cell, sai su yi hijacking na cell, su ansha control na cell wanda ake yi a cikin nucleus, sai su kasance suke controlling, suke kula da abin da ke faruwa a cikin cell. Wanda ta wannan hanyar ne za su sabbabar da dukkanin nau'in cutar da suke sabbabarwa. Bisa wannan wasu malamai suka ce idan aka koma tarihi baya ba a san abin da ake kira virus ba. Don haka virus ƙwayar halitta ce wadda aka ƙirƙiro domin a yi amfani da ita a kashe mutane masu yawa a doron ƙasa. Wanda daga cikin virus akwai wannan high immune virus HIV, wanda ke kawo ciwon AIDS, wanda babu shakka likitoci daban-daban sun tabbatar da cewa ƙirƙiro wannan ƙwayar cutar aka yi. Akwai ma wata jami'a wadda jami'ar ta ba da shaida Cewa a cikinta ne aka ƙaƙara ƙwayar cutar HIV. Ta ce har yanzu akwai sauran kufa-kufan kayayyakin a cikin ɗakin bincike inda aka ƙaƙara cutar ta HIV. Jaridu suka buga wuraren 1967 cewa akwai wata senta wadda take cikin ainihin CIA a United States. Wannan sentar tana neman likitoci ƙwararru waɗanda za su ƙaƙaro mata ciwon da bai da magani. Haka ko aka yi, sai gashi wuraren 1979, 1980 da kuma 1981 an fara samun cases na HIV. Wanda suka ce HIV ya samu asali ne a cikin jikin biri. Likitoci suka nuna ƙwayar cutar ta HIV ba ta iya rayuwa a cikin jikin biri. Idan an sa ta cikin jikin biri za ta mutu. To in za ta mutu a cikin jikin biri, ya za a yi kuma biri ya samu mutum ita? Aka ce an fara samun cutar ne a ƙasar Uganda. Suka dawo suka ce ƙarya muke, ba Uganda ba ne, a ƙasa kaza ce. Haka suka yi ta tunƙa da walwala. Har yau sun kasa ba da takamaiman bayani akan wannan. Bugu da ƙari, malaman lafiya suna da wani ɓangare na karatun lafiya wanda ke kula da yadda curutoci ke yaɗuwa a duniya. Yadda ƙwayar cutar HIV ta yaɗu, ya tabbatar da cewa lallai babu wata ƙasa guda inda nan ne aka fara samun wannan ciwon. Ciwo ne wanda aka ƙirƙiro aka zuba a cikin jikkuna na ‘yan adam, wanda daga baya ya fara wa mutane aibi. To akwai rashin lafiyoyi daban-daban kamar HIV, wanda HIV yau ya kashe sama ga mutum miliyan 30, kuma akwai sama ga mutum miliyan 50 waɗanda yau suke fama da cutar ba su mutu ba. Wanda duk ya zo da maganin na HIV, ko da an gwada an gaina aiki, sai a yi amfani da wasu dabaru a hana shi yaɗa wannan maganin zuwa ga duniya. Sai fa ciwon ya gama kashe mutanen da ake son ya kashe, sai ya gama kashe adadin da ake so ya kashe, sa'an nan ne za a ba da dama a fara sayar da maganin. Kamin wannan lokacin kuma an ƙirƙiro wani ciwo na daban. Haka tafiyar take tafiya. Bugu da ƙari, cikin hanyoyin da suke amfani da su akwai yaƙe-yaƙe. Za a yi ta fitowa da yaƙe-yaƙe daban-daban waɗanda ta hanyarsu za a rage ma ‘yan adam yawa matuƙa. Rashin zaman lafiya ma zai hana ma mutane haifuwar yawan ‘ya'yan da suke iya haifuwa. Domin sai akwai zaman lafiya sa'an nan ne ake batun a haifu ko? Ga kuma kashe-kashen mutane nau'i daban-daban. Wanda a yaƙin duniya na farko da suke kira First World War, sun ce mutum miliyan 15 aka kashe. Wanda dukkanin waɗannan mutum miliyan 15 conspiracy ne, munafunci ne aka haɗa, a kashe su domin a rage ma duniya yawa. A Second World War mutum miliyan 55 aka kashe. La haula wala quwwata illa billah. A yaƙin basasa da aka yi a ƙasar Rasha an kashe mutum miliyan 10. Yaƙin basasar da aka yi a ƙasar Spain an kashe mutum miliyan 12. Haka ma yaƙin Vietnam an kashe mutum miliyan 3. Yaƙin da aka yi na Gulf War an kashe mutum miliyan 1. Haka ake ta kashe mutane domin a rage ma mutane yawa. Wai domin kada shugaban wanda zai shugabancin duniya, wanda ake jiran lokacin shi ya zo, ya samu wahala wajen gudanar da tsarin shugabancin shi. Idan mutane suka yi yawa zai samu wahala wajen ciyar da su. Wanda wannan shugaban babu shakka Dajjal ne, sharrul ghaibi yuntazar. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A gobe insha Allahu ta'ala za mu yi da bayani a kansu, link wanda ke tsakanin Yahudu da Dajjal.
Sa'annan sai mu shiga cikin abin da ayar ke karantarwa na alƙawulan da Banu Isra'il suka ɗaukar ma Allah da kuma alƙawalin da Allah ya yi musu in sun cika nasu alƙawalin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci a ko'ina, ya tsare mu daga sharri da makircin Yahudu, ya tsare mu da sharri da makircin Iblis da dukkanin mutanen Iblis, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, ya azurta mu arziki mai amfani, ya gafarta muna dukkanin kurakuranmu, ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da ƙannenmu da yannenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, idan tamu mutuwar ta zo ya sa mu cika da imani, ya tayar da mu tare da annabi a yinin kiyama, ya azurce mu da samun maƙwabtaka da annabi a cikin aljanna, ya tsare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.